Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa cikin shiri na musamman daga hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa. Shirin yana kuma ƙarƙashin kulawa da sa idon Prime Initiative Tax Justice bisa ɗaukar nauyin Christian Aid da kuma ofishin SA Presumption, wato Presumptive Tax na jihar Jigawa. A yau muna tare da shi SA ɗin, Malam Muhammad Abdu Dutse, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barka da.
To, maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri, masu sauraro, shi kusan za a iya cewa maudu'in da kuka daɗe kuna jira ko kuma kuna tambaya a kai, shine manufofin gwamnatin jihar Jigawa, wato na karɓar haraji. To Malam Muhammad, a karo na biyu, masu sauraro, ko mu ce za mu fara shimfiɗa da wannan da jin waɗanne irin manufofi gwamnatin jihar Jigawa ta tanadarwa al'ummarta ko kuma take da su akan karɓar kuɗaɗen haraji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda wannan shiri yake daga hukumar tattara haraji, yau kuma an ɗauko wannan maudu'i na manufofin gwamnatin jihar Jigawa akan tattara haraji.
Haraji.
Kamar yadda kowane ɗan Jigawa yanzu shaida ne, gwamnatin Jigawa tana ayyukan more rayuwa, tana samarwa al'umman jihar Jigawa walawa. Ta ko'ina ka tafi ana gine-ginen tituna, ana gyaran makarantu, ana gyaran asibitoci. In ka shiga harkar al'amuran yau da kullum, ana ba da wannan jicima suna ba da magunguna na kyauta. In ka tafi dattawa, ana ba su kuɗaɗen ɗaukar nauyinsu mutum 500 a kowace mazaɓa. Ana ba su magunguna kyauta. In ka yi ƙara can, za ka ji mata masu ciki ana ba su magani kyauta, ɗalibai mata ana ba su kyauta. In ka tafi ga economic empowerment ɗin da ake ta yi kullum kullum yi ake yi. To abin da ya kamata ka so mu tambaya shine, a ina Jigawa take samu wannan Ita ce tambayar.
Wannan kuɗi, eh. Tambaya, eh.
Wanda kusan kullum sai ka ji an ce shi wannan malamin ina yake samu kuɗaɗen sa, a ina yake samuwa. To kamar yadda kowace jiha take a Najeriya tana da hanyoyin samun kuɗaɗen da take waɗannan al'umma nata abubuwan da za su samu more rayuwa.
To kafin ka ci gaba, kamar irin shirye-shiryen da gwamnatin jihar Jigawa take, irin su na JKS kenan, duka suna ƙarƙashin, ko kuma mu ce ana samu ne ta hanyar haraji?
Ai dukkan abin da gwamna ya yi, ai kuɗi zai zo masa daga sama ne ko kuwa rijiyar man fetur ce da shi ba shi da ita. Jihar Jigawa tana samun kuɗaɗen da take yi wa al'ummanta ayyuka ne ta kamar kowace jiha daga hanyoyi guda huɗu. Hanyar farko da kowace gwamnati take samun kuɗi shine nan kuɗin man fetur wanda ake rabawa daga Abuja. Daga nan akwai shi kuma wannan na biyu shine haraji. In gwamnati tana da kuɗin gwamnatin tarayya, na biyu tana da haraji, na uku ko ne gwamnati ta ciwo bashi ko ta samo giran. Su ne hanyoyin samun kuɗin da ake yi wa al'umma ayyuka. To jihar Jigawa kamar kowace jiha duk tana amfana daga irin waɗannan. Kuma kamar yadda kowa yake ji, da aka tashi zancen cin bashi sai aka ce Jigawa ita ce nan jihar da tafi kowace ƙarancin cin bashi, amma kuma gashi tana ta yin aiki.
Tana ta yin ayyuka.
Ko bajet ɗinmu na bana, za ka ji an ce bajet ɗinmu ya riga ya fi na ya ma fi na uwar tamu Kano. Amma mu me muke yi daban wanda ya sa muke yin waɗannan abubuwan? Sai muka ce gwamnan mu da ya zo ya dubi ya ake karɓar haraji, menene ma harajin Jigawa da ya aiki. Kowa ya sani, in ka tashi lissafi za ka ga daga farko zuwa ƙarshe, in duk duniya fa ba zoɓaro da ya kai na Jigawa.
Haka da riɗi.
Duniya ba riɗin da ya kai na Jigawa.
Wannan haka yi.
An ka dubi shanu da ake buka da su, kankana daga kan yayi zuwa katanga a fitar mana ta biliyan 1. To ya za a yi a inganta yadda za a rinka samun kuɗaɗen da za a sama wa al'ummar jihar Jigawa morewa?
Na'am.
Ita ce ita jihar Jigawa, kamar kowace jiha, a shekara ta 2016 sai aka tattare ga baki ɗaya dokokin da akwai: dokar karamar hukuma, dokar ma'aikatar gona, dokar ma'aikatar ilimi, duk suna nan kala-kala wanda ake karɓar haraji da su. Sai aka yi haɗe su suka zama littafi ɗaya, aka ce musu Harmonized and Codified Revenue Law for Jigawa State.
Aka haɗe su guda. Wato an tattare su gaba ɗaya, an haɗe su guri ɗaya.
An haɗe su ɗaya, kuma ana magana da baki ɗaya. Duk saboda me? Saboda a guji multiple taxation, wannan ya zo ya karɓa a gunka, kanka, wani ma sau ɗaya sai a karɓi haraji kala uku Guda ɗaya ne, amma mutum uku daban-daban sai su zo su karɓa.
Wani ya zo ya karɓa, Haraji. a wurinka.
To sai muka samu ingantacciyar doka a jihar Jigawa wacce ita ce nan ta ce a karɓi haraji guda ɗaya. Ana tafe sai aka zo a Jigawa ta samar da tax policy. Saboda mai ta samar da tax policy?
Dokokin haraji.
A yi shi ka'idoji.
Ka'idoji,
Ita doka ita ce nan law.
Law, ka'idojin haraji.
Shi kuma policy, sai aka samar da tax policy, sai aka duba to shi menene priority din Jigawa akan policy. Sai aka ce Jigawa so take yi ta tabbatar cewa ta inganta tattara kuɗi bisa ƙoƙarin kare masu rauni na cikin jihar ta. Saboda haka ba za a karɓi haraji a gun wanda shi da kansa ma ba zai iya riƙe kansa ba. Waye shi in ka riƙe shi da kansa, in ka tsaye da shi bai isa yi ba, kuma ta yaya za a karɓi harajin cikin sauƙi?
Wanda ke nan
Ya za a samar da harajin ta hanyar da ba za ka bayar ma ya kasa zuwa hannun gwamnati ba? Shi ne tax policy din Jigawa. Sannan sai aka zo aka fidda a cikin dokokin Jigawa, aka fidda menene nan haƙƙoƙi na shi mai biyan haraji wanda ya kamata a yi masa, wanda na tabbatar a programs ɗin duk da suka wuce an yi bayani, ba barista ya yi bayani na dokoki tattara kuɗaɗen haraji da haƙƙoƙin mai biyan haraji.
Na dokoki,
Duk aka samar da waɗannan, kuma aka ce tabbas ana so shi harajin ya zamanto an yi shi a cikin hanya mai sauƙi kuma da adalci da mai karɓa da ita gwamnatin da za a bawa. To Jigawa ta tattara, ta fita dokoki da tsarin karɓan harajinta, kuma tana da, sai aka ce to malam da ya zo shi ya zama gwamnan Jigawa, wayancan duk da yin doka da yin policy, duk lokacin yana mataimakin gwamna, yana kwamishina, duk aka yi su.
Aka kafa dokoki da ka'idojin.
Aka yi waɗannan. Yana hawa Eh, sai ya ce to ni kuma bari zo da tsare-tsare na wanda za su inganta yadda Jigawa ta rinka samun kuɗaɗe masu yawa. Abu na farko da ya so mai, sai ya samu zakakuri ya kafa musu shugaban hukumar haraji wanda aka zaɓe shi based on competency da merit. Ma'aikaci ne daga federal government. Federal government ma ake tattara kuɗin, aka kawo shi, aka ce zai tattara na Jigawa, amma ana sa ran akwai iyawa a wannan layi.
Iyawa, haka.
Da aka zo a bayan an bashi jagorancin hukumar, sannan kuma in ya aika takardar gwamna ba ta delay.
Haka. To ka bayyana manufofi, ko kuma mu ce wasu daga cikin manufofin tattara kuɗaɗen haraji da ita jihar Jigawa take yi, har ma ka bayyana ta ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren wato bawa matasa ayyukan yi da kuma ɓangaren sana'o'i da ake bawa. To ga ɓangaren lafiya, kusan za a iya cewa ma'aikata ne suke mora, ko kuwa akwai wasu waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba da suke morar wannan samun wannan lafiya ta hanyar?
Kowace mazaɓa mutum 500 500 aka ɗauka yanzu, kowa an ba shi irin katin nan na jijima.
Waɗanda ke nan ba sa aikin gwamnati.
Kawai su 'yan mazaɓar aka kafa kwamiti a tsakaninsu su zaɓo waye an san in dai ya je don maganin malaria na 500 sai dai ya mutu ba zai iya siya ba. Su suka je suka zaɓo irin wayannan mutanen, kowace mazaɓa mutum 500. Sannan kuma akwai wayanda bayan state government ta yi, su UNICEF suka ga kyan abin, akwai Local government da aka ƙara mutum 500 500 ba mazaɓunsu.
suka ƙarfafa.
Kin ga akwai mazaɓar da take da mutum 1000 gyangan wanda in dai suka je su basic Treatment.
Suna ƙarƙashin wannan tsarin.
Ƙarƙashin wannan tsarin, ba su da wani abu na ciro kuɗi daga aljihun ka biya don ka samu lafiya.
To akwai masu sauraro da dama da suka yi ta kira tun a farkon fara wannan shiri suna tambaya menene manufar harajin. Da fatan masu sauraro kun ji wasu daga cikin manufar biyan kuɗin harajin da gwamnatin jihar Jigawa take karɓa. To mu je ga abubuwan more rayuwa kamar irin su titi da kuma gyara kasuwanni da sauran abubuwa. Waɗanne abubuwa gwamnatin jihar Jigawa ta ƙara yi ko kuma ta ƙara inganta su ta hanyar biyan kuɗin haraji, kamar irin su?
Kamar yadda na yi miki lissafi, a yana yin lissafo na ce da tituna ko da asibitoci da gyaran makarantu. Wannan duk ba baƙi ne ba ne. In dai da makaranta a unguwar kun ka zo ka ga ko ana mata katanga ko ana gyaran rufi ko ana fenti ko ana canza silin. Wannan ba baƙi ne ba ne, kowa yana gani. To sai ina ake samun kuɗin? Shi ne ta haraji.
Ta Haraji.
Shi kuma malamin da ya zo ya ga harajin Jigawan bai kai wanda zaka iya ɗaga baki ka ce ga abin da nake tattara nake yi ba. Jigawan ta mai da hankali ne kawai akan abin da yake zuwa na federal government na kuɗin man fetur ko kuma wanda ake bayarwa na grant daga wasu organizations suke supporting. Shi ne ya ce to bari ya gyara tsarin tattara kuɗin na cikin gida ya zamanto wanda zai iya riƙe Jigawa ta tsaya da kafarta. Shi ne na so mai miki lissafi kika ka take.
To muna ji.
Idan daga kamar yadda na ɗauko ce da aka fara, ai shi ne aka soma da ita tabbatar da hukuma mai zaman kanta wacce za ta tattara kuɗin. Kuma aka yi mata jagoranci mai kyau. Kuma in ta kawo ta yi request ɗinta, ba a rejecting.
Ba a, in ta kai.
Kaga su an musu tike kenan sai soma aikin su. Sannan sai aka zo a to ta ya za a yi a reducing shi mai biyan kar ya zo shi ya rinka shan wahala kafin ya biya.
Ya biya, ko ya ringa shakku wannan ya je ya karɓa, wannan ma ya je ya karɓa.
Shi kuma shugaban yana zuwa sai ya zo da wannan dabarar, ya ce to duk da a zo ana wannan wasu wasan ana tunanin ka biya baka biya ba, ta ina ma za a tabbatar ka biya? Sai ya zo da wata platform sunan ta Digitas. Ita ma program guda muka yi mata. Digitas ɗin nan wata simplified program ce mai sauƙi wanda kana ko ina a jihar Jigawa za ka iya zuwa ka biya. Saboda haka in ka biya ka riƙe receipt ɗinka, ita ma ka gama da ita. An sama maka sauƙi kuma an kare ka daga barazanar a zo a saka a gaba kaya da receipt ko kuma wani abu.
To ita wannan hanya mafi sauƙin da za a bi, shin da wayar hannu ake duba a biya wannan kuɗi ko kuma?
Muhimmancin haraji muke nan duk an yi a program ɗin.
To masha Allah, to muna
Har website ɗin da za a same ta a faɗa a nan gurin ita ce website ɗin www.jrs.org.ng. To mun bayar a nan.
Wannan haka yake.
To abu na uku da gwamnatin jihar Jigawa ta yi, sai aka zo da tsari na presumptive tax. Shi presumptive tax aka ce hanya ce nan ta inganta tattara kuɗaɗen shigar, ba ƙoƙarin a maka turare ne a takura maka dole sai ka yi ba, amma ta hanya mafi muhimmanci wanda ita ma nan program guda aka yi mata, a zo a kwatanta ka da abokan yinka, saboda an yadda cewa baka da recording din da kake ajiyewa na kasuwancinka. Sai aka zo da presumptive tax, wanda shi ma yanzu ana nan an zauna ana developing din policy na ya ma za a iya engaging din mutane su a rinka shigar da su ta cikin presumptive tax ba tare da an samu damuwa ba. Sai aka zo a number 4, aka zo tax harmonization. Aka zaunar da ciyamomin karamar goma da waye da waye duk, to za ku tattara mana.
To ranka ya daɗe, na ga lokaci yana ta kallon mu, ko za mu ɗan ba masu sauraro dama akalla ko da mutum biyu za su shigo. Idan masu sauraro suna jin mu, muna shiri na musamman ne daga hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa ƙarƙashin kulawa da sa idan Prime Initiative Tax Justice bisa ɗaukar nauyin Christian Aid da kuma ofishin SA Presumptive Tax na nan jihar Jigawa, wato Malam Muhammad Abdu Dutsen da muke tattaunawa da shi kai tsaye, kuma yana tare da rakiyar Wato Malam Haruna Ahmad Ibrahim wanda ya kasance daraktan assessment, da kuma Malam Musa Ali wanda ya kasance daraktan admin and finance, sai Hamisu Adamu wanda ya kasance daraktan tax, wato daraktan biyan kuɗaɗen harajin hanya, sai Malam Adnan Mai Gari wanda ya kasance darakta audit and investigation, da Malam Magaji Abdu wanda ya kasance staff officer, da Nasiru Abbas wanda ya kasance mataimakin darakta. Za ku iya kiran mu a lambar 07061407346, wato 07061437346. To Malam Muhammad, kai tsaye za mu ci gaba kafin shigowar masu sauraro.
Muna magana ne akan abubuwan da su ma'aikata tattara harajin take wanda za ta sauka ta inganta farashin.
Na'am, ga wani ya shigo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke tare?
Alo?
Da muke tare? Salamu alaikum.
Alo?
Wannan baya jin mu. 07061407346, wato 07061407346. Muna jin ka, Malam Muhammad.
Kamar yadda muka magana, yanzu an yi presumptive tax, yanzu ana nan ana ƙoƙarin yadda za a zo a soma ɗabbaka shi. Yanzu sai tax awareness campaign.
Wato wayarwa da mutane kai akan biyan kuɗin haraji. Salamu alaikum, bari mu je ga masu. Barka ka da muke tare?
Muhammadu Sani Baranda.
To Malam Muhammadu, kana jin mu kai tsaye.
Abu lafiya ne, babban bakon barka da zuwa.
Suna godiya, wace tambaya kake da ita?
Eh, tambaya ta nan ita ce. Gaskiya na ji ayi wani bayani da ya burge ni.
Na'am.
Na cewar a jihohin da ake bi bashi ya shiga ga yi suna ganin kan ba kuɗin shiga ta sosai. Amma kuma tana ƙasa wajen karɓar bashin da wanda take arwa.
To muna godiya.
Yana ji daɗin yin haka sosai na daɗi sosai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To shi ya ce yana farin ciki ya kuma ji daɗi kan cewar jihar Jigawa ita ce jiha mafi wato wacce ta kasance ba ta da bashi cikin jihohin Najeriya. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Na kai da da magana da mafi da ke garin Mare, Kalamawa.
To muna tare da kai, mecece tambayar ka? Suna godiya.
Na tambayar da ke da shi, mutum wanda ke misali fatan da baya aiki kuma zai iya shi ma haraji kenan? Shi ne tambaya ta.
Nufin ka baya sana'a kuma baya aikin komai?
Yes, eh.
To ka ji fa.
Shi haraji fa wanda yake kasuwa ne yake yi, wai mai juya kuɗi ne yake yi, wanda ba da komai to zaka je ka ce ya daga gidan sai baka ne?
Ba zai yiwu ba.
Mutane har yanzu suna da wannan tunanin na da wanda sarakunan da suke, wanda yan siyasa suka ce an daina harajin nan, wanda za a zuwa a ce gidan naka ma yau ya shiga haraji, fita kai an karɓi.
An daina,
Mu ba irin haka, ba irin wannan harajin ba wanda sai ka juya kuɗi sannan ka ba da.
Ka bayar. To bari mu ɗaga waya ɗaya sai mu sallama. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ina tare da Muktar Nura Faragai.
To Malam Muktar, a gurguje wace tambaya kake da ita?
Tambaya ta shi ne, idan kamar mutum zai rijista da JTV ko kuma TIN number, ya zai samu kenan?
To kaji
Idan mutum ya rijista
da
Yana so ya rijista JTV number da kuma TIN number, ya za a same su?
Idan mutum zai rijista da JTV, ofis ɗinsu zai zo shi daga tana rabanu, ga darakta zai bayani yadda ake.
To Darakta, muna jin ka a gurguje.
Kana mutum nan ma za ka yi?
Ya sauka daga kan layi, yana lambar dai zai yi.
TIN number, in TIN number zai yi, kuma ake da buƙatar da sai ya zo shi office na revenue office can office sabon secretariat. Zai zo, akwai office ɗin TIN. Zai zo, akwai form da zai ciki, in ya ciki a lokacin wannan ya ba da information ɗinsa, za a yi masa TIN.
To da fatan ka ji amsar ka. To sai a yi wa masu sauraro sallama, na ga lokaci yana kallon mu.
To alhamdulillah, kamar yadda dai muka yi ta wannan magana.
Darakta, muna sauraron ka. Wa alaikum salam.
Duk da dai Alai Muhammadu ya shigo.
Ya fara taza.
Irin bayanai yadda ya kamata. Ƙarin bayani a nan ko jan hankali da zamu kuma yawan mutane shi ne ya kamata shi haraji da ita da hukuma kai ya kamata su masu biya su zama da masu biyayya a hukumance, su kawo kansu, kuma ba shi da dalili da mutum zai ringa ɓoye kansa akan kan cewar ba zai biya ba ko a hukuma gefe ana abinsa. Allah ya ta ba da gudunmuwa. Ita gwamnati ta taɓa tsayawa da gwamnati ita kawai ba.
To masha.
Kuma da za su dukkanin su kuma suna tare da shi, kuma gwamnati ne. Gwamnati haɗaka ce da jama'a da kowa da ruwa da kisa ciki. Shi ne za a zauna lafiya. Saboda haka muna jan hankalin jama'a su ba da haɗin kai ga gwamnati, kuma duk wani abu da ya shige musu na tambaya ko wani abu da ga ofis ɗin da hanyoyin sadarwa nan da za su samu ƙarin bayani a kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske, darakta. Amin ya rabi. To masu sauraro, ga masu son ƙarin bayani game da wannan hukuma ta tattara kuɗaɗen haraji, za ku iya kiran lambar waya kai tsaye 08030687681 ko 08085400040 domin kira don jin ƙarin bayani.
An tanade su.
Eh, an tanade su wadan karɓar koken al'umma.
Turo da saƙonka ko da yaushe, su 'yan ma'aikatan za su baka kulawa ta musamman.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Ba sauraro, duka-duka shirin a yau ya zo ƙarshe, kuma shiri ne da yake ƙarƙashin, ko kuma mu ce shiri ne da yake ƙarƙashi da kuma kulawa da sa idon Prime Initiative Tax Justice bisa ɗaukar nauyin Christian Aid da kuma ofishin SA Presumptive Tax na jihar Jigawa, Malam Muhammad Abdu Dutse. A madadin dukkanin 'yan rakiya da muka kasance tare da su a wannan zaure duka, muna godiya ƙwarai da sosai, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.